Kamar yadda na ji wani ya fito, wani tsohon sanata ya fito, yana maganganu a shafinsa, ana ta tallata wannan abin. Cewa masu ƙorafi, Comrade Shehu Sani.
Wani ne? To.
Masu ƙorafi da Janar Muhammadu Buhari suna da 'yanci.
Su yi ƙorafi.
Amma yafewa yafi. Sai na ga wannan kalma ba irin shi ya kamata ya faɗi irin wannan ba.
A to me ya kamata
Yawwa, 'yan adawa wanda ba su ci gajiyan wannan bawan Allah ba su ya kamata su yi. Lokacin da ya fito takarar sanata, shi ya san wa'inda suka yi primaries da shi, wa'inda aka haɗa su. Ɗan PDP Sanata Aruwa, Ahmed Muhammad Aruwa, tsakanin Shehu Sani da Sanata Aruwa kamar sama ne da ƙasa. Ɗauka tun daga kuɗi, sanin jama'a, kafa structure na siyasa, bai kai Sanata Aruwa ba. Amma darajan Janar Muhammadu Buhari aka kwaso kaya da kiyashi, kara da kiyashi. In dai ka ci primaries To menene?
Irin su sanata ɗin duka su ne?
Wa yake da shi? Ko yanzu da mai girma gwamna zai bani dama ya fito takara, in fito takara, a tabbatar da ni ɗan takara ne, wallahi al'umma za su zaɓe ni fiye da shi, domin shi ya yi, an ga kuma irin abin da ya yi. Hatta kuɗaɗen agent bai iya biya ba, kuma kujerar nashi ya ci darajar Janar Muhammadu Buhari ne, saboda Janar Muhammadu Buhari shi ya ce a yi sak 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 sak. Mutane suka zo suka yi ta zaɓen kara da kiyashi, muka ɗauko ma kanmu a kiyashi wa'inda suka yi ta rugurguza mu har sai da Allah ya taimake mu, tenuwa Malam Nasiru ya gama, muka sami sauƙi. Yanzu ka dubi 'yan Kaduna duk sun yi kumari. Da haka nake. Akwai wanda ya gani ya ce ai bai ma ɗauka ni fari ba ne, ce to azaba na Malam Nasiru.
Allah ya sauwaƙe.